الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan gurin Umari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 7 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo da daidai 22 ga watan 11, miladiya ta 2020. Karatun littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safi Rahman Mubarak Furi, za muna magana akan matakin ƙarshe na yaƙin Uhudu, wanda bayan kafirai sun aikata mai suka aikata wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ƙarshe sun bi kan gawawwakin sabon manzo Allah, sun musu gunduwa gunduwa, sun fasa cikin wasu, sun cire kunnen wasu, sun lalata gawawwakin da. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura a je a nemo gawawwakin wanda suka mutu domin a gane waye kashe shi aka yi, waye kuma guduwa yi. Wannan yasa aka je aka nemo gawawwakin hadda babban Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hamza. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ce abin ne Sayyidina Hamza, sai ya zama rigar da ke jikinsa ko rigar da aka kawo domin abin ne shi ba za ta lulluɓe jikin shi duka ba. Idan an ja an rufe kansa, kafafuwan shi sai su bayyana. Idan an ja an rufe kafa, kai kuma sai ya bayyana. Daga nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da za ku yi shine wannan mayafin da ake da shi a ja a rufe masa kai da shi, inda kafar shi yake ku nemo ciyawar izkiri ku lulluɓe kafar da shi, a ji abin ne shi a haka. Za mu tashi da malai yake ci ar-rasul yusni ala rabbihi azza wa jalla wa yad'uhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu Allah malai zai na mana inda manzo Allah yake wa Allah sa godiya, yake ban ubangijinsa, kuma sannan yana addu'a gare shi. Duk abin da ya faru dan adam to ba abin ya fushi da Allah ba ne. Wasa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Zai yi abu baka so, baka so ya same ka ba, ka ki, amma kuma wannan abin zai yi alkhairi ne gare ku. Da haka duk yadda dan adam ya samu kanshi ana so ya gode wa Allah, saboda wannan godiyar sai ta sa Ubangiji ya sa masa albarka akan abin da ya same shi. Shi yasa malamai suka ce ba a jingina wa Allah ko mai kaga Ubangiji ya maka na sharri ya same ka, to ba so kalla ba a matsayin sharri. Hadisi suna bi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da kaga Allah madaukakin sarki ya daura wa bawa, to akwai ta hikimar Allah akan wannan abin da ya daura maka. Ana so ka gode wa Allah, kada ka yi wa Allah raki, kada ka yi wa Allah butulci. Duk da kisan da aka wa sabon manzo Allah ga sunan kaca-kaca, gawawwaki kaca-kaca, duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ya Allah addinin ka muke wa hidima, wayannan sahabbai na ne, addinin ka suke karewa, kuma ya Allah zaka bari a kashe su. Bai wa Allah haka ba, bai yi ta abin da wani yau Allah ba. Suna gida ɗaya tare da wani yamuri, sai dabbar shi ta mutu, sai ce haba Allah, ya za a kashe tawa, ina ma sallah ina ma azumi, ga ta wanda Allah ya ce ma kana da kana da mata, ka bar tashi kashe na ya Allah, haba Allah ya zaka mu haka. Ai sai yayi tsammanin cewa addininsa ne gaskiya ya Allah. Kaga shi Ubangiji kullum yana yin abu ne bisa hikima, kuma komai Ubangiji ya tsara shi cewa sai ya faru. Ana so ka gode wa Allah duk abin da Allah ya jarrabe ka, Allah mun gode. Rawal Imam Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisi cewa lamma kana Uhudin wan kafa al-mushrikun, ranar yaƙin Uhud bayan mushrikai sun riga sun watse gaba ɗaya, Sun koma garin Makka, babu kowa a filin Uhud cikin kafirai. Qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sahabbansa, istawu hatta uthni ala rabbi azza wa jalla. Manzo Allah ya ce ku zo ku yi sahu a bayana, ina so in kambama ubangiji na, in masa godiya, in yabe shi. Kaga idan kai ne sai ka ce to me aka yi kuma na godiya? Amma sahabbai babu taurin kai. Fasaru khalfahu sufufan, sai suka tsaya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da kan za a yi sallah, suka shiga sahu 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 sahu. Faqala, Annabi sai ya ce Allahumma lakal hamd. Manzo Allah ya ce ya Allah, dukkan godiya ta tabbata gare ka. Allah, wayannan da aka kashe su gaba ɗaya, Allah mun gode. Idan da ka so Allah dukkan mu za a kashe, ya zama addinin shi kenan ya mutu kurmus. Amma Allah, su ma da ka ɗauki rayuwarsu, ya Ubangiji mun sani liyattakhidha ba'dhum minkum shuhada ne, ka riƙe su ne a matsayin shahidai, zaka ba su aljanna ne. Allah mun gode maka. Allahumma, mazala sai ce ya Allah, la qabida lima basatta, babu wani wanda ya isa ya riƙe abin da ka shimfiɗa. Idan Allah sarki ya shimfiɗa abu, to babu wanda isa ya damƙe wannan abin ya hana wannan abin shimfiɗuwa, babu shi. Wala basita lima qabatta, Allah babu wani wanda ya isa ya shimfiɗa abin da ka damƙe, Allah babu shi a duniya. Idan yanzu Ubangiji ya so ya yalwata wa al'umma, ko da ya sai hana yalwata al'umman nan bai isa ba. Wala hadi lima adlalta, Allah babu mai shiryar da abin da ka batar. Wayannan kafiran da ka batar da su, Allah kai ka so ka gansu a haka, dama bayinka ne, babu wanda yake shiryar da su, duk bayanin da za musu ba za su gane ba. Wala mudilla lima hadaita, Allah babu wani kuma wanda yake batar da wanda ka shiryar. Shi yasa idan Ubangiji ya soka da shirya, to babu wani wanda yake soka da bata, babu shi. Man yuridillahu an yahdiyahu yashra sadrahu lil islam. Idan Allah ya soka da shirya, sai Allah ya sa karɓa addinin musulunci. Kaga ana titirka titirka da kai, amma ina ka ce kai da kai za a yi addinin nan sai ka karɓa. Da haka ya Allah, duk wanda ka batar babu wanda ya sai shiryar da shi. Wala mu'ti lima manata, Allah babu wanda ya sai bayar abin da ka hana. Idan Allah yayi ba za ka samu abu ba. Manzo Allah hadisi yake cewa idan mutanen duniya gaba ɗaya za su taru su baka ƙwayar masilla, ƙwayar allura, idan Allah bai za ka samu ba, wallahi ba za ka samu ba. Idan kuma za su taru gaba ɗayansu su ƙwace abin da Allah ya baka, wallahi sai ka samu. Wala mani alima a'taita, Allah babu mai hana abin da ka bayar. In ka bayar ka riga ka bar, ba wanda ya sai hana. Wala muqarriba lima ba'atta, Allah babu mai kusanto abin da ka nisanta shi. Da abin da Allah ya nisanta shi, to ba wanda ya sai kawo shi kusa da kai, babu shi. Wala mubida lima qarrabta, Allah babu wani wanda ya sai nisantar da abin da ka kusanto da shi kuma. Allahumma mabsut alaina min barakatik. Duk wannan shimfiɗa da manzon Allah yake yi, yana so ya roki Allah ne. Duk wannan shimfiɗa da yana yi, Allah kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, yana so ya roki Allah ne. Sai ya ce ya Allah, ka shimfiɗa mana daga cikin albarkatanka, Allah ka shimfiɗa mana. Wa rahmatika, Allah jin kanka da rahamarka, da mu da muke raye da ka ɗauki rayuwarsu, Ubangiji Allah ka ba mu. Wa fadlika, Allah falalaka Ubangiji ka ba mu, mu da muke raye da suka mutu. Wa rizquka, Allah arzikinka na aljanna ka ba wa da suka mutu, mu kuma Ubangiji ka ƙara mana arzikin imani. Kaga wannan addu'ar, idan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai roki Allahnsa, annabi zai roki Allah sai ya yabi Allah ya kambama Allah. Kai a matsayinka na farar hula, kai yafi dacewa ka sa wa Allah naci kambama Allah. Idan har manzon Allah yana da buƙata a wajen Allah sai ya yabi Allah, kai yafi dacewa ka yabi Allah. Akan fa kuma addinin Allah ne. Amma ka duba irin wannan shimfiɗa da manzon Allah ya dinga yi. Da aka kai ba daidai ne ka tashi addu'a ka ce Allah 10,000 ce matsala ta, Allah ka bani yau yau. Allah in dai ba za ka bani ba ka riƙe abin ka bana so. Ba daidai ba ne. Ana so ka yabi Allah tukunna. In ka yabi Allah kuma kada ka wa Allah lokaci. Shi yasa ana daga cikin ta'addanci a addu'a. Ka ce Allah ba na abu lokaci kaza, rana kaza, ƙarfe kaza, Allah in ya wuce ba zai mun amfani ba ya Allah. Allah in ya wuce ƙarfe 10 wallahi abin ba zai mun amfani. Allah ka saka da wuce 10. Allah ya sani. Ubangiji ya tsallakar da 10 kuma ya baka shi a bayan sati ko wata ya zama ya fi maka alkhairi a wannan lokacin. Allahumma, annabi sai sake cewa ya Allah, Inni as'aluka an-na'im al-muqim. Allah, ina roƙonka ka bani ni'ima tabbatacciya. Dan adam idan Allah mai sarki ba shi ni'ima ya ƙwace, gwanda ma bai bashi ba, haka malamai suke cewa. Da wanda Allah ya bashi, kula da wanda Allah ya bashi ya taɓa yin arziki, ya zama ya zo ya tsiyace tsiyawar ciwo da ta fi ta matsiyaci zama matsiyaci, da wanda bai taɓa yi ba, wanda ya arziki ya tsiyace ya fi shan wahala akan wanda bai arziki ba. Kuma gana sannan? Saboda zai dinga tuna lokacin da ake karya a gidan shi da kaza, ake cin kaza, ake cin kaza, wannan tunanin ma sai ya sa masa hawan jini. Amma kai da dama fa tun asali baka ma sa ranka ba dama, tun asali aka tashi a mayanka, haka ka tashi a talakanka, haka ka tashi a Tanko, ba ka da shi dama. Kaga ba abin da zai tayar maka hankali ai. Shi yasa za ka ga mai kuɗi babu abin da yake tayar mai hankali sama da ya kare arziki ta tunkaro shi. Kaga duk wai dan kar arzikin ya kare, ya sai da kadarorinsa, ya sai da gidansa, ya sai da gidan mansa, ya sai da tirelolinsa, duk wai kar ya talauce ne. Wallahi in ka tashi talaucewa, idan zaka dafa kanka zama kuɗi, wallahi sai ka ƙare. In kai din za ko maka zai ƙare, ka dafa kanka ka zama kuɗi ba sai ka ƙare. Saboda idan Allah ya kawo ƙarewa sai ka ƙare. To shi da manzo Allah yake cewa ya Allah ka bani ni'ima tabbatacciya wadda ba ta yankewa. Lafiya Allah kada ta yanke, arziki kada ya yanke, kwanciyar hankali kada ya yanke. Allah din ni'ima da zaka ba mu, Allah ka ba mu tabbatacciya da ba za ta yanke ba. Ya Allah mu roƙe ka ba mu ni'ima tabbatacciya da ba za ta yanke ba. Alladhi la yahawwil wa la yazul. Manzo Allah ya ce ya Allah wadda ba ta juyawa ta bar mu kuma ba ta gushewa. Akwai lokacin da kana kallo ni'ima tana hannunka sai ta bar hannunka ta koma hannun wani. Kana kallo ba yadda za ka yi, wannan canji shi daga hannunka ta koma hannun wani. Kana da mota kana hawa, wani makwabcinka bayi da mota, da bai da komai, da keke yake zuwa kasuwa ko da kafa yake yawo. Sai a zuwa waye gari Allah ya azurta shi, kai kuma Allah ya talautar da kai, sai ka ɗauki motar ka saida masa. Ya zaga ni'imar hannunka ta koma hannun wani, gashi kana kallo. Akwai azzawal, shi kuma azzawal shine ni'imar ta ɗauki a hannunka. Ka shiga gida ka kwanta, kawai sai da safe a ce mota ka ta gobara ta ƙone, ko a ce maka barayi so sun sace. Yanzu wannan kaga ba barin hannunka tai kana kallo ta kuma hannun wani ba, gushewa tai a hannunka. Manzo Allah da kun Allah ya tsare shi da kaucewa na irin wannan ni'imar. Allahumma inni as'aluka al'aun yawm al'ila. Manzo Allah ya ce ya Allah ina neman taimakonka a ranar buƙata. Babu dan adam faci ranar kiyama yana da buƙata a wajen Allah. Ko da baka da buƙatar komai a ranar kiyama, kana da buƙatar ka san matsayinka. Ko da ka san matsayinka, kana da buƙatar ka riga ka shiga aljanna. Dan adam kuna ɗaukar hankali na wallahi kuna magana da Allah ku daina surutu ma da girman ku. Kullum ku zo ku zauna sai surutu kuke kullum fa. Ku yi haƙuri dan Allah. Allahumma inni as'aluka al'aun yawm al-ida. Allah ina neman taimakon ka ranan buƙata. Ranar kiyama dan adam yana da bukatu kala-kala. Buƙata ta farko shine ya san matsayinsa. Shi dan aljanna shi ko dan wuta ne shi. Idan aka tashi kiyama ba wanda yake san ina ne matsayinsa. Annabawan Allah ma a ranar cewa suke Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allah a taƙaita, Allah ayi salama, Allah ayi aminci. Burin shine su ga sun samu tsira. Kowane annabi aka same shi aka ce roƙan man Allah, zai ce ni ma ta kaina nake yi, ba na ta kan wani tukune yanzu. Annabi Adam zai ce wa ya fitar da kuma daga aljanna, ku yi haƙuri, ni ma ta kaina nake yi yanzu. Annabi Musa ya ce shi ma ta kanshi yake, kowa ta kansa yake yi. Bayan nan ga doguwar tsayuwa da za a yi, shi yasa ake ce yawmul qiyama. Malamai suka ce an ce mata alqiyama saboda dare guda uku, ko dai doguwar tsayuwa da za a yi shekara 40 ana tsaye, ba maganin gajiya. Za ka tsaya shekara 40 a tsaye, ba tsugunnawa, ba zama, ba kwanciya, haka za ka yi shekaru 40 a tsaye. Wasu suka ce an ce mata yawmul qiyama li qiyamun nasi min quburihim, saboda mutane za su fito daga kabarurrukan su. Wasu suka ce an ce ta qiyama ne saboda wa yawma yaqumul ashhad, ranan za a tsaye da shaidu a ce kowa ya zai ba da shaida akan abin da ka aikata. Shi za ka ce ta alqiyama. To ranar akwai tashin hankali mai matuƙar muni. Manzo Allah ya ce mutane gumi zai haɗiye su.
Wani manzo Allah ya ce guminsa iya ƙaurinsa, wani guminsa iya gwiwa, wani guminsa iya kwankwaso. Annabi ce akwai wanda gumin ma zai haɗiye shi, in zai shaƙa guminsa zai shaƙa, in bakin san ya buɗe guminsa ne zai shiga. Burinsa shi kawai buƙatarsa a cire shi a wannan gumin. Wani lokacin da za a watsa littafi buƙatarsa shine ga ya karɓa da hannun dama ba da hannun hagu ba, dan baka san da hannu za ka karɓa ba. Idan aka gama komai za ka zo ka tsallaka siraɗi. Tsallake siraɗin nan daga nan fa sai shiga aljanna, buƙatar ka shine ka tsallake. Manzo Allah ya ce akwai wanda zai wuce kaman walƙiya wul ya wuce. In ya zo ya tsaya bakin siraɗi, annabi yana can ƙarshe na Allahumma sallim sallim, wani hawo, sai ka hawo. Annabi yana ta addu'a. Kawai sai dai ka kawo a ce ina siraɗin, a ce ka wuce shi a baya. Annabi zai ce wuce wuce, ka wuce shi a baya. Lokacin tukuna zaka tsaya ka fara tunanin ina matarka, ina ɗanka, ina babanka, ina mamarka, sai ka wuce zaka fara duk tunanin su. A farko duk ka manta su. Idan aka zo aka tsaya a bakin aljanna, za a zo a taru tukunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wanda zai shiga aljanna, nan ma akwai buƙata. Allah zai ce to a duniya wani ka zalunci wani, wani kana jin haushin wani, wani kana jin haushin wani, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun warware matsala da ke tsakaninku. A take kowa sai ce a na yafe, ni ma na yafe ma wani, na yafe ma, na yafe ma. Da ce mu koma a sake sabon hisabi, kowa ya yafe, an yafe, an yafe, an yafe. Muna ganewa? Da ka shi sa manzo Allah yake cewa wal aun, ba wanda zai taimaka maka a ranar kiyama sai Allah. Amma idan Ubangiji ya kawo maka da sauƙi, wallahi ba za ma ka san ana yi ba. Manzo Allah sai ya ce Allah ka ina roƙonka al'aun, taimakonka yawmal ila, ranan buƙata. Allah ka sa muna cikin masu tsira. Wal amn yawmal khawf, ya Allah ina neman amincinka a ranar tsoro, shine ranar kiyama. Ranar tsoro za a tsorata gaba ɗaya. Me yasa za a tsorata? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a kawo wutar jahannama tsakiyar mutane, a kewaye ta da mutane, mutane za su kewaye ta cycle cycle, a kawo aljanu su kewaye mutane, a kawo mala'iku su kewaye mutane. Dan adam ba zai taba jin tsoro irin na wannan ranar ba. Inda a ce malamai suka ce inda a ce zuciya zaka iya amanta ta fita, ranka zaka iya amansa ya fita ka sake mutuwa, a ranar tsoro ya kai ka sake mutuwa. Amma idan ka bi Allah, ka bi Allah sau da kafa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, akwai tawagan mutum bakwai wanda wannan wahala duk ba za su san ana yi ba. Kawai su daga sun tashi daga kogin Tifa, kawai za su gan shi ƙarshen wata ina ito wata ina inuwar al'arshin Allah ne. Gudun nan da za a yi daga nan zuwa ƙasar Syria, Sham, ba za a yi da su ba. Duk wani abu da ka sani na wahalar kiyama wallahi ba za su san ana yi ba. Manzo Allah ya ce sabatun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mutum bakwai suna cikin wata ni'imar Allah ƙarƙashin al'arshin inuwar al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Manzo Allah ya lissafo dangin mutane guda bakwai. Da haka duk wannan tsoron ba za ma su san ana yi ba. Manzo Allah ya ce akwai wasu mutane guda biyu masoya juna da suka so juna dan Allah, su kuma alama nabirin min nur. A ranar kiyama ma duk ana wannan rikicin, su suna kan wani mimbari na haske ne wadda kowa sai ya sha'awar ina ma mu ne a wajen nan, saboda kawai sun so juna dan Allah. Ka so ni dan Allah, na so ka dan Allah. Ranar kiyama zai zama muna kan wannan mimbarin muna hango mai ake a ƙasa. Allah ka sa muna ciki ya hayyu ya qayyum. Manzo Allah sai ya ce Allahumma, ya ce ya Allah, inni a'idhun bika min sharri ma a'taitana. Ya ce ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin abin da ka ba mu. Abu Allah yana iya baka bai zama maka sharri. Har ma malamai suna cewa wani lokaci zaka iya istikhara ka roki Allah abu, kuma abin sai zama maka sharri. Idan mutum zai yi aure, zai istikhara ba, zaka sa mutum bai taɓa istikhara amma ya tashi aure zai ce akwai masa addu'ar istikhara saboda yanzu zai aure ne. Duk da bai san amfani istikhara ba sai ya tashi aure. Idan ya tashi yin aure yayi istikhara, yana ta roƙon Allah. Yanzu ga ya roƙi Allah in ba alkhairi ba Allah kare tabbatar, dan alkhairi Allah ya tabbatar ba, sai Allah ya tabbatar. Yanzu alkhairi ba, mata kuma sai ta fara bashi kashi. Yanzu Allah ya bashi sai ya zamanto masa sharri. Allah zai iya baka dukiya ta zamanto maka sharri. Allah zai baka ɗa ya zamanto maka sharri. Allah zai iya baka lafiya ya zamanto maka sharri. Allah zai iya baka arziki ya zamanto maka sharri. Komai Allah yana baka wannan abu kuma ya kai ka wuta. Eh mana, arzikinka a waye gari ya kai ka wuta. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa wanda muka ba su arziki ba sa ba da zakarsa. Allah ya ce ranar tashin kiyama za mu mai da arzikin nasu yadda kasan dutsen guga. Za mu dinga ɗaɗana musu, Allah ya ce a goshinsu, a kumatunsu, a mazaunansu, a bayansu, a gefensu.
Manzo Allah yake cewa za a dinga cewa haza kanzuka haza maluka, wannan shine dukiyarka, wannan shine arzikin naka. Yanzu arzikin alkhairi ko sharri? Sharri. Allah zai baka ƴaƴa, ƴaƴansa su zama sanadiyan halakarka. Allah zai iya baka mata ta zama to sanadiyar halakarka. Allah zai iya baka dukiya ya zama to sanadiyar halakarka. Shi yasa manzo Allah yake cewa ya Allah, ka tsare mu daga sharrin abin da ka bamu ya Allah. Gashi muna tare da shi, Ubangiji ka tsare mu daga sharrin sa. Wa sharra ma mana'tana, Allah ka tsare mu daga sharrin kuma abin da ka hana mu. Za ka yi roƙon Allah abu, Allah ya hana ka. Abin nan zai zama sharri ne gare ka, amma sai Allah ya hana ka, to sai ka ce ya Allah, gwandama da ka hana ni. Za ka roƙi Allah abu, ka nace, ka nace, ka nace, ka nace, ka nace, Allah sai ya hana ka. Daga ya hana ka ya ba wa wani, yana ba wa wani. Idan ka ga yana casa shi ko yana ba shi wala, sai ka ce tab, ashe gwandar Allah bai bani ba. Bai shafa ruwa ba? Ya shafa ruwa. Zaka so mace, kana so ka aure ta kaman ka mutu, ta ƙika ta auri wani, sai ka ji an ce tab, ai daga auren ta wata ɗaya da na abu ko wata biyu ta samu ciwon koda, arzikin shi gaba ɗaya ya ƙare akan ta. To kai da ba kai ma da arzikin, ya za a ƙare inda kai ne ka aure ta? Masifa ko ba masifa ba? Hakan nan Allah yana iya baka abu kuma sai ya jarrabe ka. Allah idan ka hana mu, manzo na cewa ya Allah ka tsare mu daga sharrin kuma abin da ka hana mu. Allahumma habib ilaina al-iman, Allah ka sa mana son imani a cikin zuciyarmu. Habib ilaina al-iman, Allah ka sa mana so da ƙaunar imani. Abin da ake cewa al-imani shine at-tasdiq, cikakkiyar gaskata Allah. Allah ka sa mana cikakkiyar gaskata ka ya Allah, da gaskata abin da kake faɗa, da gaskata mala'ikunka, gaskata littattafanka, gaskata kaddara. Allah ka sa shi cikin zuciyarmu. Duk abin da yake samun mu ke dacewa Allah kai ka jarrabe mu da shi, alkhairi kai ka bamu, shari kuma kai ka bamu ya Allah. Ka sa mana son imani. Shi yasa Umar dan Khattab sahabin annabi ne. Wata ran idan ya zo wucewa sai samu sa majalisar sahabbai, sai ce ku zauna, bari mu jaddada imanin mu. Sai ce me ka ji a bakin manzo Allah wanda yanzu nan in kan na ji a bakin ka zai kara min imani? Sai wani ce na ji manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza. Sai a ga a wajen sai wani ya ba da wani labari daga bakin manzo Allah, kawai sai kowa ya fashe da kuka, imanin sa ya karu. Kai ma imanin ka haka, ni ma imanin haka, suna zama su kara wa junan su imani, suna jaddada wa kansu imani. Da ga sa manzon Allah da kanshi fa, wanda duk duniya ba taɓa yin wanda ya kai shi imani ba, yake cewa Allahumma habib ilaina al-iman, Allah ka sanya mana san imani a cikin zukatanmu. Wa zayyinhu fi qulubina, Allah ka kawatar da imani kuma a cikin zukatanmu. Zai yi ga imanin, ya za ka gane cewa kana da imani? Manzo Allah ya faɗa mana hadisin Ahmad, yake cewa idan ka tuno aikin ƙwarai da kai, kyakkyawan aiki, ka ji daɗi a ranka, ka tuno da wani mummunan aiki da kai a rayuwarka sai ka ji zafi a ranka, annabi ya ce ka gode Allah ka kai matsayin mumini. Amma kai wani aikin alkhairi a rayuwarka, a qiyamul layl, a sadaka, a sallar jam'i, a kaza, kai wani abu na alkhairi a rayuwarka, ka tuno shi sai baka ji komai a ranka ba. Ka shirga wata ƙarya ko ka yi wani aikin sabo kuma sai ka tuno shi sai baka ji zafi a ranka, me yasa ne kaza, me ya kai ni, ina ma ni ina yin wannan abun, baka ji na ranka ba. Manzo Allah ya ce ba kai matsayin mumini ba. Akwai buƙatar ka nemi abin da zai haɓaka imaninka. Annabi ce idan kana so imaninka ya hau, akwai hanyoyi da yawa. Abu na ciki na farko, ana so ka dinga shafa kan maraya. Idan kaga yaro maraya ka shafa kan shi, zai dinga tuna maka cewa da Ubangiji ya ga dama da kai ne a matsayin yaron nan, gashi yana buƙatar mahaifinsa a lokacin da ya fi buƙatar mahaifin kuma Allah ya ɗauki. Ya za ka, ina ruwan Allah kuma? Za ka yi Allah cewa bai dace ba ne? Babu. Haka Allah ya so ya ga yaron kuma haka zai tashi. Idan junin shi wannan bai da uba, to manzo Allah bai da uwar kuma bai da uban, kuma ya tashi kowa a duniya. Allah ne kawai yake tsara kowa. Da gaskiya abin da yake kara mutum imani shine kallon ayatillah, kallon manya-manyan ayoyin Allah. Ka kalli sama kaga irin girman da Allah ya mata, ka kalli ƙasa kaga irin girman da Allah ya mata. Wannan zai dinga ƙara maka imani. Sannan malamai suka ce da karanta ayoyi da Allah mai sarki ya magana akan girman zatinsa da buwayarsa, wannan ma zai ƙara maka imani. Zama da malamai mutanen kirki, zama da malamai wanda za su dinga faɗakar da kai Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce, kullum imaninka zai dinga ƙaruwa ne. Amma idan kullum kana cikin fasikai, imaninka kullum raguwa zai na, saboda ba abin da za su dinga maka sai dai abin da ma zai yi imanin naka dameji. Mun gane? To shi yasa akwai hanyoyi da yawa da zaka dinga bi wajen ƙara tabbatar da imaninka. Shi yasa manzo Allah yake cewa Ubangiji zayyinu fi qulubina, Allah ka ƙawata imani cikin zukatanmu. Idan zuciyarka ta yi kyau, imaninka yayi kwari, to gangan jikinka zai yi kyau kuma zai yi kwari. Ba ka shi manzo Allah yake ce ala inna fil jasadi mudghatan, A cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idza salahat salaha al-jasad kullu, idan ta yi kyau ta inganta, dukkan jiki sai ya kyau inganta. Wa idza fasadat, idan ta lalace, fasada al-jasad kulluhu, dukkan gangan jiki sai lalace, ya zama damage, ya zama asara. Manzala sai ce ala wa hiya al-qalbu, ita ce zuciya. Shi yasa kullum in kai sallah manzo Allah yake tinga ga ya Allah, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dini, sabbit ala ta'ati. Shi yasa manzo Allah ya ce zuciyar dan adam tana tsakanin yatsun Allah guda biyu, kallibu ha kaifa sha. Idan Allah ya ga dama yanzu nan sai ya juya ta hannun hagu, shikenan sai ka zama fasiki. Idan Allah ya so sai ya juya ta hannun dama, imanin ka sai ya karu. Ubangiji ne yake juya zuciya ka yadda ya ga dama. Allah ya sa muna ganewa. Za a wayi gari yau mutum ba wanda yake ki sama da musulunci da annabi, sai a waye gari ko ba wanda yake sama da musulunci da annabi. Abu Sufyan an taɓa waye gari ba wanda yake ki irin manzon Allah da musulunci. A rana ɗaya kuma kafin yammaci aka waye gari ba wanda yake so yake kuna irin manzon Allah da musulunci. Haka Allah yake abin sa. Khalid bin Walid kafin ya musulunta ba wanda yake ki a rayuwarsa, abin da ya kashi wuri shine kashe annabi. Amma lokacin da ya zo musulunta ba, ya zo a ranan a take kafin ka ce sakan ɗaya, yawa ya gari ba wanda yake so irin manzon Allah irin musulunci. Washi wanda ya kashe Sayyidina Hamza, za mu zo mun yi magana shi a baya, ba wanda yake ki irin musulunci da manzon Allah. Amma a ƙarshe kafin manzon Allah ya koma ga Allah, ya zo gaban manzon Allah ya karɓi musulunci, ya ce ya manzon Allah, ba wanda nake ƙauna irin ka. Ya manzon Allah ya ce na karɓi musulunci kama ka bar gabana. Ya ce ya manzon Allah, ka riƙe wannan maganar, na yi wa musulunci babbar barna, na kai Sayyidina Hamza, in Allah yadda sai na mai gurbin sa, sai na musulunci ko babban aiki. Shi ya kashe wannan Musailamatul Kazzab, barakallahu fi. Kaga yayi 1-1, ya kashe babban musulmi, ya kashe babban arni. To shi yasa ake so kullun ka ke ƙoƙarin abin da zai haɓaka imaninka. Wa kari ilaina al-kufra, Allah ka kyamatar mana kafirci. Duk wani kafirci da danginsa, ka dinga roƙon Allah ya kyamatar da cikin zuciyarka. Saboda a iya wayan gari kana musulmi, kafin yamma ka zama arni. Haka manzo Allah ya ce wani zai waye gari na mumini wa yumsi kafiran, yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran. Zai waye gari musulmi mumini, amma zuwa yamma dalili cikin dalilai sai sa ya zama arni. Manzo Allah ya ce wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, zai waye gari yana zai yammaci yana mumini, da safe ya zama arni. Ko yayin yammaci yana musulmi, da safe ya zama kafiri. Yayin yammaci yana kafiri, da safe ya zama mumini. Shi yasa duk wani dan zaka iya wa Allah shirka baka sani ba, zaka iya fada tarkon saba kafirci Allah baka sani ba. Yasa ake so ka dinga addu'a, Allah ka tsare mu da kafircin da muka sani wanda ba mu sani ba. Zai ka faɗi kalmar kafirci da jefa ka a wuta ma shekara. Manzo Allah ya ce mutum la yatakallam bi kalimatin la yulqi laha balan. Manzo Allah ya ce mutum yana dariya, yana tafawa, ana shewa, zai faɗi kalma ɗaya ta zama ta fidda shi cikin musulunci. Manzo Allah ya jefa shi cikin jahannama tsawon tafiyar shekara 70, shi bai ma san ya faɗa ba ma. Wala a dariya ana wasa ana tafawa ya faɗa, an wuce wajen ana ta mai dariya, ya zo majalisa ana ta ba da labari. Yanzu mutumin da ana magana zai ce shi ko Allah ne masa sai ya rama, shi ya ga yake cewa a daga ana magana sai ce in aka ma abu sai ya rama, ni ko Allah ne masa sai na rama fa. Ana dariya kuma har yana ganin abin kamar abin burgewa. Sai ya zo sai ya ce masa wani ina ma abu kaza zaka rama, ya ce haba ni kuma ai ko Allah ne mu rama nake ballanta na kai. Yanzu ga ana dariya ana wasa, sai ya faɗi kalmar da za ta fidda shi cikin musulunci, sai ya faɗi kalmar da za ta kafirtar da shi. Shi yasa manzo Allah yake roƙon Ubangiji ka sa mana kyamar kafirci. Manzo Allah yake cewa abubuwa guda uku duk mutumin da ya sa da zaƙin imani, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhim ma siwahuma, ya zama Allah da manzo su ka fi so sama da kowa. Wa an hibbal mar'a la yuhibbu illa lillah, ka so mutum baka san shi dan komai sai dan Allah. Ina son wani saboda yana son addinin Allah, ina son wani saboda yana zuwa sallar jam'i, yana zuwa wajen karatu, ina son wani saboda kullum yana azumin nafila, ina son wani saboda yana ƙaunar manzon Allah, ina son wani. Wannan ya hada ku da mutum, manzon Allah ya ce to a gaya maka cewa ka da zaƙin imani, ba dan kuɗin sa ba, ba dan kwarewarsa ba, ba dan kyansa ba, ba dan iya ball ɗinsa ba, ba dan iya fim ɗinsa ba, a dan Allah. Manzon Allah ya ce to a gaya maka da zaƙin imani. Manzon Allah ya ce na ƙarshe, wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri, ka dinga ji a zuciya kana kyamaka kuma kafirci, kama yukrahu an yuqzifa fin nar. Manzo Allah ya ce kamar yadda zaka dinga jin kyamar a jifa ka cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu da kafirci. Wal fusuq, manzo Allah ya ce Allah ka sa mana ki da kyamar fasikanci. Al fusuq daga al fisqu ne, al fisqu shine al khuruj an ta'a.
Asali kalma a fisku, malaman lugha suka ce ana amfani da ita ne akan bera saboda fita daga tsari na da'a ne. Shi yasa shi bera da abin da zai iya ci da abin da ba zai iya ci ba yana iya batawa don ya ma asara. Ko sai zai samu albasa sai ya babbata, kai ne ya haramta maka. Ya zai samu gari ya fasa ledar, ya hura ta ko'ina, ya baza, ya cire, ya daga ledar, ya barbazar da garin a ƙasa, ya sa kafa ya bata, ya tarwatsa, ya hada da ƙasa, ya tafiyarsa, ko ba ci zai yi ba dan baya cin gari. To wanne yasa ake cewa bera fasiki? Saboda shi ba abin da ya sani sai barna, fita a da'a. To idan ka fita ayi wa Allah da'a, baka da aiki sai abin da Allah ya hana kake ƙoƙarin yi, to yanzu ka zama fasiki. To shi yasa manzo Allah ya ce Allah ka tsare mu daga fita daga yi maka da'a da kuma yi wa shi dan da'a. Allah ka tsare mu. Wal fusuq wal isyan, Allah ka tsare mu daga saba maka. Ka ce ayi, idan Allah ya ce ka yi, ka ki, ka saba wa Allah. Idan Allah ya ce ka bari, ka ki bari, ka saba wa Allah. Malamai suka ce duk lokacin da Allah ya ce ka yi sai baka yi ba, daidai yake da ya ce ka bari ne ka ki bari. Idan Allah ya ce ka bari sai ka ki bari, daidai yake da ya ce ka yi ne kuma sai ka ƙi. An gane sannan? Haka ne ba? Malamai suka ce kowane ɗaukan matsayin kowane. Shi yasa idan Allah al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar tare suke tafiya. Yi umarni, hani, bari. Sai ka ƙi hannuwa to ka ƙi ne, sai ka ƙi to ka ƙi bari ne. Shi yasa wai dan Allah ya ce kai kana yi kana yi kana yi, amma ga wasu abubuwa baka bari baka bari, to yake da ka ƙi ne din ma. To yasa manzo Allah yake ce Allah ka tsare mu da saba maka ya Allah. Waj'alna min rashidin, Allah ka sanya mu cikin shiryayyun bayinka. Wannan ka rufe manzon Allah ne yake roƙon Allah, Ubangiji ka sanya ni cikin bayinka shiryayyu ya Allah. Me yasa manzo Allah yake wannan addu'ar? Ai manzo Allah ba wanda kai shirya yi. Annabi yana yi ne saboda tawazu'unsa da kuma koya mana mu da muke buƙatar shirya. Shi yasa a rana duk yadda ka kai da kirtan kada ka nemi shirya, sai ka nemi shirya su 17. Dole sai ka yi raka'a 17 a yini ko? Ihdinas siratal, ai shirya kake ne, Allah ka shiryar da mu tafarki miƙaƙƙe. Da kana neman shirya ne, Allah ya shiryar da kai, Allah ya shiryar da kai. Shi yasa manzo Allah yake cewa wajalna min rashidin, Allah ka sanya mu cikin shiryayyun bayinka ya hayyu ya qayyum. Allah ka sa mu ma cikin bayinka shiryayyu. Manzo Allah sai ya ce Allahumma tawaffana muslimin, ya Allah ka kashe mu muna musulmai. Wahina muslimin, Allah ka raya mu cikin musulmai. Walhiqna bis salihin, Allah ka datar da mu, ka hada mu da nagartattun bayinka. Wannan ce addu'ar da Annabi Yusuf yayi, tawaffani musliman walhiqni bis salihin. Annabi Yusuf ya ce ya Allah ka raya ni cikin musulunci, Allah ka kashe ni na musulmi, sannan ka hada da nagartattun bayi kamar su babana Annabi Yaqub. Annabi Yusuf fa annabin Allah ne yake wannan addu'ar. Shi yasa Imam Zurqani a cikin littafin Sharhin Muwatta Malik juz'i na 2 yake cewa ka daure ka zama cikin bayin Allah as-salihin nagartattu. Akwai wata riba da zaka ci in ka zama cikin nagartattun bayi fa, ba za ka gane ba sai an saka a rami, sai ka mutu. Za ka gane cewa zaman ka nagartaccen bawa shi alkhairi ne. Idan aka zo tahiyya, at-tahiyatu lillahi at-tayyibatu, ƙarshe ba ana cewa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa assalamu alaina wa ala ibadillahi. Duk lokacin da ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, duk nagartattun bayi da wanda suke raye da wanda suka mutu suke rami, in dai suna cikin as-salihin suna moran addu'arka. Kai ma idan wani kana moran addu'arsa, idan annabi daga kan annabi Adam har wanda yake rayuwa yanzu, in dai kai na addu'ar sallah, to suna moran wannan addu'ar. Amincin Allah yana zuwa ya tabbata kan mu gaba ɗaya in dai mun zama nagartattun bayin. Wani ne yanzu yana gida ya sallan magarba, ko mace gida ta yi sallan magarba, ta ce wa la ibadallahi salihin, muna nan idan dai mu nagartattun bayin ne, Allah zai ce to na muku aminci saboda ku nagartattun bayi ne. Amma mun san mata yi ta yadda za ka gane Ubangiji bai so ya kona kowa kenan. Wani ma yana abu daban, kai ana rubuta maka lada. Da daddare idan kana bacci, kana munshari, kana mafarki mai daɗi, mala'ika zai zo tsaya a kanka da file da bunch bunch na lada, ya ce ya Allah nawa zan ba wannan? Allah sai ce wannan da rana yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, Ajiye mai lada 10,000 ka wuce, sai Allah ya aje sa a rubuta maka lada 10,000 a sama a fayil ɗinka sai ya wuce. Sai a je kan wannan ma, wallahi muna bacci manzo Allah ya ce haka ake mana bonanzan lada, wa zalika kullu laylatin, annabi ce kowane dare kuma sai an yaka. Ba wa maganan wai yau za a yi gobe zai yi, a'a babu, duk dare sai an yi haka. Jiya ma an yi, shekaran jiya ma an yi, kuma yau ma Allah da kuma za a yi, goma kuma za a yi, kuma jibi ma za a yi. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum, ina ruwan Allah dan yana, in Allah na so ya kona kan ya san da zai kona ka, ya zai sa dinga baka wannan ladan. Amma gidanka akwai hoto a manne, annabi ya ce mala'ikan sai ba zai shiga ba. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce idan mala'ikan sai ce Allah gidan na akwai hoto, sai Allah ya ce wuce. Amma malamai suka ce idan wannan ɗaki daban, wannan ɗaki daban, ɗakin na akwai hoto, ɗakin ne ba zai shiga ba, amma next ɗaki da babu hoto zai shiga mala'ikan. Mun gane? In ba Allah buwa zai yi wannan. Kai aiki guda ɗaya a baka lada 7,000 a kai. Subhanallah, kawai ka ce Allah ya ce a bashi lada 10, a ninka so 700, a ninka so 10, Allah ya ce a ta ninkawa sai a ninka subhanallah ka ƙwaya ɗaya zama lada miliyan. Allah ya ce kuma akan wannan subhanallah ƙwaya ɗaya Allah ya ce zan baka, na baka aljanna. Shi yasa ake so ka zama nagartaccen bawa. Wa alhiqana bis salihin.
Malam, ɗakin akwai hoto amma ba a manne ba, irin an ɓoye shi a
Eh, malamai suna ganin kamar Albani na ganin cewa in dai laisa zahir, a ɓoye yake ba a ganin sai yana ganin bai ciki. Wa alhiqana bis salihin, Allah ka dace da mu ta mutanen ƙwarai. Gaira kazaya, Allah kada ka sa mu zamanto wulakantattu. Wala maftunin, Allah kada ka sa mu zamanto wanda za a fitina. Wato dan adam idan zai bar duniya babu abin da yake jin tsoro sama da iyalansa. Shi yasa Allah madaukin sarki idan mala'iku suka za su ɗauki ranka, Allah madaukin sarki hankalinka zai tashi. Idan hankalinka ya tashi mala'iku sai su ce a'a, iyalanka yi tunani, matanka, yaranka, kazanka, kazanka, sai su ce Ubangiji ya ce a gaya maka ya maka alƙawarin zai riƙan maka, da ka la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Kada ka ji tsoro haɗuwa da Allah. Allah ya ce yana maraba da zuwanka. Abinda zaka bari a baya kada ka yi bakin ciki, Allah ya ce zai riƙe maka. Dan Allah ko wanda ya sai riƙe maka sama da kon Allah ne? Babu. Duk wanda zai riƙe maka sabanin Allah yake. To mala'iku su ce maka to Allah zai riƙe maka, sai ka ji hankalinka ya kwanta, sai ka ce mala'iku ku cire da wurmani da Allah na gaji da wannan duniyar. Saboda an gaya maka cewa Ubangiji yana maraba da kai, an gaya maka cewa iyalanka da matanka da yaranka da zaka bari Allah ya ce zai riƙe maka, da ka baka da damuwa, lafiya can tsakaninka da Allah, nan lafiya kalau iyalanka, sai ka ji ma duniyar ma ta fita kanka. Shi yasa manzo Allah yake cewa ya Ubangiji kada ka za mu dan mu zamanto cikin wulakantattu ya Allah, Allah ka tsaye mu, kada ka sa mu zamanto cikin wulakantattu ya Allah. Wala maftu, Allah kada ka fitine mu. Akwai fitina a babin addini, fitina ita ce mafi tsanani. Malamai suka ce a babin fitina akwai alfitnatu fi din. Allah ya jarrabe ka ya fitine ka a cikin addininka. Allah ya jarrabe ka fitine ka a addininka. Manzo Allah ya ce wannan ita ce fitina mafi tsanani. Shi yasa yake cewa wala taj'alna fitnatan lil ladina kafaru waghfir lana rabbana. Allah idan har ka fitinu a addininka, in ka fitinu a addininka to ka shiga uku. Shi yasa ake addu'a Allahumma Qasim lana min khashyika ma tahul baina wa baina wa min ta'atika ma tuballighuna biha wa min yaqini ma tu'tin bihi alaina masa'ib ad-dunya wa min yaqini ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allah musibu fitintunin duniya a addinin mu Allah ka tsare mu ya Allah. Gaira maftunin. Akwai fitina a gangan jikinka, Allah ya jarrabe ka da jinya ba ji ba gani. Akwai fitina a imaninka, kullum imaninka yake yin baya kin gaba. Akwai fitina a ‘ya'yanka da zuriyarka, Allah ya jarrabe ka da yaro maraji. Akwai fitina a lokacin mutuwa, ko ina Ubangiji yana da damun fitinar ɗan adam. Al-Imam Abu Hanifa lokacin da ya zo zai mutu, shedan ya zo kan shi ya tsaya, ya ce kai gaskiya kakan ka more, ka fi ƙarfi na lokacin da kake rayuwa, na gagar halakar da kai, gaskiya kai kam imaninka ba irin na kowa ba ne. Yace yanzu ma ina neman kariyan Allah daga sharrinka. Yace Abu Hanifa she ka gane. A lokacin so yake Abu Hanifa ya ce haba an da ya wasa, ni wasa ne. Daga ya faɗi wannan ya halaka ko bai halaka ba? Ya halaka, saboda ya jingina kariya zuwa ga kansa, bai jingina zuwa ga Allah ba. Da haka a kowane mataki shi dan so yake sai ya halakar da kai, ya fito ma ta nan ka kauce, ya fito ta nan ka kauce, ya fito ta nan ka kauce. Ko da yashi so yake wasu ya halakar da kai, bai yadda ya tafi da shi kadai ba.
Kuma idan aka je wutar shi ya jawo ku tafi, amma sai ce bai san da labarin ba. Lamma qudil amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultani an da'awtukum fastajabtum li. Shedan zai ce, zai babban assembly ya ce, ya ku taron yan wuta, ya ce na'am, kai ka ja mu haka, ya ce amma kana li alaikum min sultani, ni ban ma kowa dole ba, kawai kiran ku na yi kuka an samu. Har zai faɗi wani abin da zai wa ‘yan wuta ciwo, zai ce musu dan Allah ko da ya taɓa gani na a cikin ku? Ya zala ba taɓa ganin shi dan a nan Iblis. A tarihin al'umman nan kaɗai Abu Hurairah ne kaɗai taɓa ganin sa, daga shi sai manzon Allah. Amma zai ce ka taɓa gani na? Lokacin da ka je kana zinan na kama hannunka, da ka je kana cacan na kamo hannunka, da ka je kana kazan na kamo hannunka, na ce ka yi kururuwa na ma baka ganni ba, baka ji muryata ba, baka sanni ba, ban wata magana da kai ba, kawai na ma kururuwa ne a kunna kawai ka ɗauka ka je kai, to kuma ni me na a ciki? Zai ce wala talumuni wa lumu anfusakum, zai ce kada ku zarge ni, dama kuma mutanen banza ne. Wannan kalmar malamai suka ce ta fi ƴan wuta ciwo. Shedan ya ce maka dama kai ma wai shedan ne kake cewa mutumin banza. Allah ka tsare mu daga Allah, kada ka fitine mu ya Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce wala taj'al musibatana fi dinina, Allah kada ka sanya musibar mu, fitinar mu cikin addinin mu ya Allah. Allahumma qatil kafara, manzo Allah ya ce ya Allah kai ne mai kashe makashin kafirai. Duk kafirin da aka kashe, manzo Allah bai ce ya Allah mu muka kashe kafirai ba. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Manzo Allah yake cewa ya Muhammad da ku sahabbai, lokacin da kuke harba kibiyoyi kuna kashe kafirai, ba wai harbin ku ne kashe ba, Allah ne ya kashe. A ka'idar musulunci duk abin da ya same ka na alkhairi kada ka jingina wa kanka, ka jingina wa Allah, saboda wannan shine cikakkiyar biyayya. Shi yasa manzo Allah yake cewa ya Allah kai ne makashin kafirai ba mu ba, mu dai kawai sababi ne, mu dai kawai ka sa mu a tsakani ne, amma kisan kai ne da yi ya Allah. Allazina yukazzibuna rusulak, Allah wanda suke ƙaryata manzanninka. Anan sai manzo Allah bai ce allazina yukazzibuna rasulika ba ko rasulaka ba, sai ya ce allazina yukazzibuna rusulak. Allah kafirin da suke ƙaryata manzanninka. Yanzu wayannan kafirin da aka yi huɗu da su, annabawa nawa suka ƙaryata? Annabi ƙwaya ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da manzo Allah ya tashi sai ya ce dukkan annabawa suka ƙaryata, saboda duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya daidai yake da ya ƙaryata dukkan annabawa. Amana rasul ma unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Idan ka ƙaryata annabi ɗaya daidai yake da ka ƙaryata annabawan Allah gaba ɗaya. Inda ba dan haka ba, ai da Yahuda ba arna ba ne. Daga annabi Musa zuwa abin da ya sama ai sun yarda da su. Annabi Musa, annabi Suleiman, annabi Dawud, annabi Yahya, duk annabawan da suke saman annabi Musa da kan annabi Musa zuwa sama duk sun yarda. Amma da suka yadda da annabi Isa sai suka zama arna. Su kuma Nasara sun yadda da annabi Isa sai suka yadda da manzon Allah. Sai Allah ya ce dukkan su kafirai ne. Dukkan su. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina. Kaga Allah da ya faro ma sai fara kira matsayin arna. Lam yakun allazina kafaru, kafirai ba su kasance ba cikin ahlul kitabi wal mushriki da mushriki. Allah ya ce duk ya musu cinikin goro da ahlul kitabi da mai bautan gumaka, Allah ya ce dukkan su arna ne. Kaga akwai annabi ɗaya suka ware ba su imani da shi ba. Shi yasa idan kuna faɗa da Kirista sai ya zagi manzo Allah, sai ka zagi annabi Isa, dama shi ne kuma ka fita musulunci. Shi yasa Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ka yadda ka zagi Allahn wasu wanda suke bautan wanda ban kuma bayan Allah, sai su zagi Allah saboda zalunci da kuma rashin ilimi. Shi yasa wani ma Allah jira yake ka tsokane shi ma dan ku yi faɗa ya zagi Allah. An gane? Wa yasudduna an sabilik, Allah kuma suna katange mutane daga bin tafarkinka. Mutum ne fa dan shi zai shiga musulunci ya ce idan ka shiga musuluncin nan babu ni babu kai. Farkon musulunci yara sun sha wahala a iyayensu. Ɗa yana so ya shiga addinin musulunci amma saboda tsoron mahaifin shi sai gagara shiga. Ɗa zai shiga addinin musulunci baban shi ya kashe shi.
Bawa zai shiga musulunci, ubangidan shi ya kashe shi. Mata shiga musulunci, mijinta ya bada ita a kashe ta. Ka duba abin da ya faru tsakanin Fir'auna da matarsa Asiya. Da Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata Fir'auna idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi zalimin. Matar Fir'auna ta shiga musulunci, ta ba Annabi Musa. Fir'auna abin da ya fara mata shine ya ce abin da za ku yi, ku kira a kawo ta. Aka kawo ta, ya ce wai Asiya, dama ke ma kin bauɗe mun? Ta ce ƙwarai kai ba Allah ba ne. Ya ce a'a, wani ba Allah ba ne. Ce ƙwarai kai ba Allah ba ne. Ya ce to waye Allah? Ta ce ilahu Musa, ubangijin Musa shine Allah. Ya ce ai ban san kirina na harka ba. Ta ce ba reni ba ne, kana da uwa, kana da uba, haifanka aka yi, kana zuwa kai kashi, kana jin yunwa, idan buƙata ga ɗa namiji tashi kana zuwa ka sadu da ni, ya Allah a haka. Bai saba tunani ba? In mai hankali bai kata musulunta ba? Sai ya ce aw, ai ban gane ashe addini yana sa rashin kunya, har ina faɗa kina faɗa ba. Dama ana Allah ya ce wa Fir'auna zil autad. Allah ya ce kafa Annabi Musa ya ce Fir'auna ya ce kafa mun tiraku. Yana da tirke da malamai suka ce idan aka ja mutum a tirken, kafin aka ja kafarka daga wannan tirken, kamun a haɗa ka da wannan tirken, lokacin da za a haɗa ka da wannan tirken, kafarka da za ta dare ta zo ka. Haka ake ɓara mutum gida biyu, matarsa ta aure. Haka ya zo ya sa aka ɗaure kafarta a jikin wannan fili, ce ku ɗame min ita. Aka ɗame ta. Lokacin da ta fara farkewa ta tsakiyanta, jini yana zuba, ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna. Ta ce ya Allah, ina roƙonka Ubangiji ka gina min gida a aljanna. Malamai suka ce a take aka ɗauko gidan nata aka kawo mata gabanta. Shi yasa ta daina jin zafin mutuwar, ta daina jin zafin darewa, ta daina jin zafin duk wahalar da ake mata, tana murmushi ta mutu. Saboda tana ganin gidanta na aljanna, Allah ya ɗauki mata duk wahala. Wato akwai abin da ya kamata mu gane akan addinin musulunci. Malamai suka ce addinin musulunci ne kadai addinin da ba bai ci a yau mutum dole ya shiga ba. Shi yasa Allah ya ce la ikraha fi din, babu dole, babu tilas a addini. Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama Allah ya ce zai ta kafircin sa, wanda ya ga dama ya musulunci. Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce dan adam muna masa hanya guda biyu, in ya ga dama ya musulunta, in ya ga dama ya kafirci. Babu addinin da baya yin dole sai addinin musulunci. Shi kawai in ya ma tallan kansa, kwakwalwarka dole ta gane cewa wannan shine addinin gaskiya, sai ka musulunta. Babu wani mutum a duniya wallahi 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 da ba musulmi ba ne kuma ya ce yana da nutsuwa 100% kan addinin da yake yi wadda ba musulunci ba, a zuciyarsa yana jin nutsuwa 100%, ka ce masa ƙarya yake yi, babu shi. Kowai ba in ya ce maka ba musulunci yake ba, kuma a zuciyar shi ya samu contentment 100%, 100% bai da wani shakka kan addininsa ba, ce ne mai ƙarya yake yi. Mun taɓa magana da wani Christian, yake cewa shi abin da yake bashi mamaki da addinin musulunci tun lokacin ina university, ya ce bai taɓa ganin musulmi ɗaya ya zama Christian ba, amma ya ce ba a wata ɗaya a wanda ya sani a cocin su ya ga wani ya musulunta. Duk wanda suke bin gidan jaridar Najeriya sun ga abin da ya faru last week ai. Fastoci guda 40 da nawa? 42 suka musulunta a ina? A Abuja, da su da iyalansu da ƴaƴansu da dukka suka musulunta, suka karɓi addinin musulunci. Ka taɓa ganin limaman juma'a guda 40 sun je sun shiga kiristanci? Oh, ka taɓa gani? Oh, to, Allah ka gani ne. Ɗaya ma babu. Ko muna ganewa? Shi yasa addinin musulunci shi bai buƙatan wani wai sai an yi tashin hankali. Shi yasa idan manzo Allah aka je gari sai ya ce udu ku musu bayanin musulunci kawai za su gane. Idan sun gane wannan shiriyar Allah, idan ba su gane ba ce su ba da jizya, in sun bayar shikenan, idan sun ki daga nan ne sai a ce to za a yaƙe su, sun ki kuma sun ki ba da jizya. Amma wai addinin musulunci a babu dole, babu dole, shi baya dole, shi da kansa yake tallan kansa. Ai dai abu mai kyau ai ba sai an gwada shi ba, da kanshi zai tallan kansa. To amma su ba, idan ka shiga musulunci sai su kashe ka. In ka shiga aka karo Bilal lokacin da ya shiga musulunci, cire mai tufafi ake, a cire mai kaya, a ɗaura shi akan dutsen da ya gama ɗaukan zafi, a kwantar da shi ta ciki, a kwantar da shi ta baya, kuma sannan ana zane shi. Waye makaniki a nan?
Akwai makaniki? Akwai makaniki? Akwai makaniki a nan?
Na yi dai da abin Na yi garejin mashin da.
Na? Kayan aiki mashin da?
Garejin mashin.
Garejin mashin? Idan rana ta gasa inda kuke aikin makanikanci, ka taba tafiya ba takalmi akan wajen?
A gaskiya na taɓa dan.
Ya kaji?
Gaskiya.
Zafi har kai ba?
Har kai dan 3 minutes da ko jirgin mai ma to sai na daga.
To wannan ƙasa ce ma ta ji zafi, ka auna idan ka ce dutse ne ji zafin rana ya zai yi. Haka ake ɗauko Bilal a kwantar da shi, aka ɗaga shi bayan shi ya yi bororo ya ja ruwa, za a juya shi ta ciki a danna shi bayan shi ya ƙara jan ruwa ta gefe. Ci ake ka kafirci, Allah yana cewa ahad, Allah ɗaya ne, ba zan kafirci ba. Kaga shi wani addini ba musulunci ba sai a dinga ba wa addinin kariya, amma shi musulunci Allah ya ce ku ba kowa. Shi musuluncin shi yake tallan kansa da kansa yi. Waj'al alaihim rijzaka wa azabaka. Manzo Allah ya ce ya Allah, wannan kafirin da suka mana kisa, ya Allah ka sanya narkonka da azabaka akan su ya Allah. Ka san manzo Allah an cutar da shi tun da wannan addu'ar? Annabin da za a zo a ce ga duwatsu a haɗe Ta'if da dutsen da ke garin Makka a murkushe mutanen Ta'if, ya ce a Allah ya ƙyale su, Allah ba su sani ba ne, a ƙyale su ba su sani ba ne. Amma yanzu har manzo Allah yake cewa ya Allah ka tabbatar da narkonka, ka tabbatar da azabarka akan su ya Allah. Zuciyar manzo Allah fa ba a taɓa mai zuciya irin tashi ba. Annabi bai taɓa kiran azaba, bai taɓa kiran Allah ya halakar. Kullum burinsa shine Allah ka shiryar, Allah ka shiryar, Allah ka shiryar. Allahumma qatil kafara, Allah kai ne mai kashe kafirai, allazina utul kitab, wadda ka ba su littafi Yahuda da Nasara, saboda sun ba da gudunmawa wajen yaƙin Uhudu, dan da su aka hada baki, da su aka hada baki aka zo aka ci wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutunci. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wata gata ya musu. Akwai wani Bayahudi da rubuta littafi, Bayahudi ne ya rubuta littafi akan musulunci, ya ce ba a taɓa samun addinin da yawa wasu addinai gata irin addinin musulunci ba. Kaga wai wal haqqu ma qala wal adu, wannan mutumin gaba kuke da shi, kuna gaba ne, amma da aka zo ana magana akan ka sai ya ce kai ai wani mutumin kirki ne, ai wani a wani mutumin kirki. Dan Allah yanzu akwai shi da ya kamata a nema sabanin ta bayan wannan abokin gaban naka. Ba Yahude ne, amma da ya rubutu ya adalci ya ce ba a taɓa samun addini da yawa sauran addinai gata irin addinin musulunci ba. Manzo Allah da ya zo garin Madina, ya je da kanshi ya taka ya je har Banu Quraiza, har Banu Qainuqa, duk inda Yahudawa suke, annabi ya je same su, ya ce ni annabin Allah ne, kun karanta a cikin littafin ku, na zo ne da addinin musulunci, ko musulunta. Idan ba za ku musulunta ba, ba faɗa tsakaninmu da ku, ba faɗa ba yaƙi. Duk wanda ya zo ma zai yaƙe ku, annabi ce ba za mu bar shi ba, amma kada wani ya haɗa baki da ku ya yaƙe mu. Lokacin da Yahudawan Banu Qurayza suka kawo manzo Allah ziyara, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci ya shiga da su, ya ce a ba su waje su zauna. Sahabbai suna kallon abin mamaki. Annabi ya ba su waje ya ce mu zauna, aka zauna aka tattauna. Shi yasa Allah ya ce wa ina hadin minal mushrikin istajaraka fajiru wa tasma kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana, cikin suratul Tauba. Allah ya ce idan wani arni ya so ya ji zancen Allah, ya Muhammad, Allah ya ce ka bashi dama ya ji zancen Allah, kuma bayan ka karanta da shi Qur'ani, Allah ya ce ka raka shi har angosu, ka raka shi ka bi shi har sai ka kai shi inda ba wani musulmi da zai masa harara, sannan sai ka ƙyale shi ka dawo. Annabi haka zai zo kana arni shigo da kai masallaci, ya maka wa'azi, ya maka wa'azi, ka ki musuluntar ba, ka ce kai ya Muhammad addinin kan nan ba zan shiga ba. Annabi ya ce babu komai, dama shari'a ta Allah ce. Annabi sai tashi kuma raka ka, annabi kuma ya raka ka har inda ya tabbatar da ba mai ma harara, sannan manzon Allah ya dawo. Dan Allah idan kai an isa wannan abin da kai, ka gwada mana wani zai ya zo ne zo same ka ya dura ma ashar, kuma sai ka ce to zan tafi, sai ka ce a dan tsaya raka ka mana, ga kuma dan 2000 ka dan sai ka ci. A'a, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Amma manzon Allah zuciyar shi, shi yasa Allah ya ce innaka la ala khuluqin azim. Allahumma utul kitab alladhina utul kitab ila ilahil haqq, ilahul haqq. Manzon Allah sai ya ce ya Allah kai ne ubangijin gaskiya, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Allah kai ne ubangijin gaskiya, Allah kai ne ma'abocin gaskiya. Wannan yaƙin Uhudu wannan shine ƙarshen karewarsa. Za mu tashi a ruju ila Madina, koma wasu manzo Allah garin Madina, wa nawazil hubb wal tawaltifani. Amma kafin nan akwai wasu fawaid da suke cikin yaƙin Uhud sun kai kusan guda 20 Wanda Ibn Qayyim ya ciro a cikin littafin Zadul Ma'ad. Insha Allah ta'ala kafin mu bar wajen zamu karanto fa'idoji ilimin muka dewa kusan manya manya guda 20 wanda suke na ilimin muka da za su taimake mu a addini, wanda suke cikin shi wannan yaƙin gudun darussa da manzon Allah ya bamu. In Allah da sati mai zuwa sai mu tattauna kansu, sannan sai mu ci gaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.